Abban Sojoji, littafi na 20. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alƙiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 20. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda hakan ya yi kyau, na ji daɗi sosai, amma fa ya kamata a samu wanda zai je Katsina wurin goggonku, saboda kullum mu kai waya ma sai ta tambaye ni ina ‘ya'yanta, musamman ma kai Umar, ta fi tambayar ka kullum. Ɗan ƙayataccen murmushi Umar ɗin ya saki kafin ya ce, "I will think about it, Abba." A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata. Yanzu na kalli sojojin da sun zo daga ƙasar waje suna yin turanci ko to wallahi tallahi inda kwaɓa turancin da kar ku ji haushe, domin su ba 'yan Najeriya ba ne, 'yan ƙasar waje ne. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata da Hafsat Bature, wanda ni yanzu kuma Sadiq Namiji zan tashi muku daga inda muka tsaya cikin littafin baya. Cikin jin daɗi suka ci gaba da firarsu, sai da masu washe gajiyarsu na tsawon one week, sannan kowa ya shirya tafiya. Marshal Umar tare da Kaftin suka je Kaduna, daga nan kuma za su wuce Zaria a tare. Daga nan Umar ya shirya ziyartar kanwar amminsu da suke kira da Goggo Katsina. Yau da safe suna kicin suna making breakfast. Azmi na tsaye a gaban gas tana making suya. Yayin da Serish ɗin ke wanke kayan lambu a gaban kitchen sink, ta kunna tap sai ruwa ke zuba tana wankewa. A kasalance take yin komai, gaba ɗaya hankalinta na kan yadda ma za ta haɗuwanta da babban yaya. She's so eager to see him. 'Cause zuciyarta a zalzalarta take a kan shi. Gashi kuma har yau bata gan shi ba. Gashi a cikin gidan amma har yau Allah bai bata damar ganin shi ba. A ranar da suka dawo, saboda ɗauki ko bacci ma bata yi ba da tunanin yadda za su haɗu ta kwana. Junaid da ya shiga da kicin ɗin. Junaid ne ya shigo kicin ɗin da sallama, jikinsa sanye ne da sleeping dress mai kyawun gaske pink color, abun ba a magana, sai zabga murmushi yake shi kadai saboda Serish ɗin da ya hango. Ita kam hankalinta ma baya a tare da ita, ta ƙurawa cabbage ɗin da ke hannunta ido, sai shafa shi take yi da sunan wankewa. Azmi ce ta gan shi ya ƙura wa Serish ɗin ido, murmushi ta saki a ta ce, "Romeo kenan, shugaban 'yan soyayya. Romeo." Kafin ta yi gyaran murya ta ce, "Junaid, lafiya kuwa? Do you need something?" Firgigi ya dawo daga idanuwansa kan Azmi. A kuma fiskar shi akwai murmushi ya ce, "Am dama big brother ne ke buƙatar fresh fruit a kai masa part ɗinsa immediately right now." Sunansa ne ya dawo da ita daga tunanin da ta tafi. Sai lokacin ma ta ɗago ta lura ma da Junaid da ya shigo yanzu. Duk maganar da suke yi bata tsinci komai ba, sai da ma aka yi mentioning sunan babban yaya. Shikenan, yanzu zan sa Serish ta kai mishi, ba damuwa. Sai da Junaid ɗin ya sake kallon Serish, ita ma a lokacin idanunta na kansa, sannan ya ce, "Okay," ya juya ya ficewarsa. Ya ji sanyi a ransa da ya sa ta idanuwansa yanzu. Zuru ta yi tana kallon Azumi. Murmushi Azumi ta yi tare da cewa, "Finally Serish won't meet babban yaya today insha Allah." Tsananin farin ciki ne ya bayyana a fine face ɗinta. Murya na rawa ta ce, "Aunty Azumi, please, ni zan kai masa. Ni wallahi tsoron haɗuwa nake da shi." Ta faɗi haka ne tana sunnar da kanta ƙasa. ‘Yar dariya Azumi ta yi tana faɗin, "Whether you like it or not, you don't ever choose. Aje a kai wa big brother fruit. Salon ki hauka, ki sha mari, babu ruwana." Shirya mata ta yi a cikin wani ƙayataccen tire tare da knife ta yanke ta yankawa ta haɗa mata. Hannunta har kyarma yake yi wurin amsa, sai ma faman muzurai take yi, har ma ta kusa fita ta juya jiki a mace ta ce, "Aunty Azmi, I don't know where to find his bedroom." Dariya Azmi ta idan ta lura cewa sai a tsorace take fa da babban yaya. Ga zumuɗin son ganin shi, ga kuma tsoron shi. Upstairs yake, part ɗinsa yake, in kin ma miƙa gaba da room ɗin Junaid ɗin nan, babu nisa sosai. Jinjina kai Serish ɗin ta tana tafiya zuciyarta na bugu, just feeling ta riga da ma ta tsorata da shi. Ta sa makanta tsoron shi since before she saw him. A hankali take taka step ɗin benin, hannunta riƙe da tire ɗin. Time ɗin da ta isa neman part ɗinsa ta shiga yi. Sai da mata wuce room ɗin Junaid, daga gaba can ta hango wata haɗaɗɗiyar ƙofa, tana gani ranta ya bata cewa tabbas nan ne ƙofarsa. A hankali ta yi ta tura door ɗin Ta shiga ciki tana wurwura ido. Lokaci guda ta rikice da ganin haɗuwarsa, wato aljannar duniya ce aka zuba a ciki. Falo ne hamshakin gaske, ya ji haɗaɗɗun furnitures, komai na cikinsa golden color ne. Ko ina Sirish ta wurga idanuwa, kyalli kawai take gani saboda haɗuwarsa. Ga wasu windows na glass masu ɗaukar ido, wasu haɗaɗɗun royal sofa ne a ciki L shape, ga jerin pillows a samansu. Bin ceiling ɗin ta yi da kallo, wani ƙwan fitila ne zama na zamani. Chandelier ne ake kira ko chandelier ne ake ce masa ko menene, mai girman gaske, sai kyalli yake kamar ma zai faɗo mata aka haka take ji. Mutum zai iya ɓata mintuna 15 yana kallon sa don kyawun shi. Wuta ne kala daban-daban a jikin shi. Da ƙasa kuwa wasu ƙayatattun floor lamps ne cikin glass suke masu ba ma wani wurin haske na daban. Mayar da idanuwanta ta yi a saman ƙayataccen tebul ɗin da ke a middle ɗin kujerun. Kwantaina ce mai ɗauke da furannin kyawawa gaske. Kwantena ce mai ɗauke da furanni kyawawan gaske masu tsayi, sai ɗaukar ido suke yi. Shiru ta yi jugum, sanyin AC ne ke ta faman karaɗe ko ina. Tambayar kanta take ko nawa aka kashe a wurin ƙawata wannan wurin, Allah ne kaɗai ya sani, domin ita kan dai bata san ba za ta ma iya ƙiyasta abin da aka kashe ba. Wucewa ta yi ciki a hankali, mamaki bai ƙare mata ba sai da ta hango wata ƙofar a cikin falo. Shigowa ciki ta yi ta ce, "To fa za mu tsaya ɓata baki ne." Bedroom ne ƙayataccen gaske. Baki sake sai ɗin ke bin komai da kallo kamar ma a mafarki take ganin lamarin. Kamshi ne kawai ke shiga hancin da ganin babu alaman mutum ne yasa ta juyawa domin ta fice. Jin alamar an buɗe ƙofar bathroom ya sa ta juya ta ga wane ne. Karab idanuwanta suka sauka kan shi, saboda tsabar firgita ta saki tire ɗin hannunta mai ɗauke da kayan marmarin suka watse a ƙasa. Zaro ido ta yi waje saboda tsabagen tsoro, a ruɗe take, jikinsa na sanye da bathrobe, rigar wanka. Fara mai laushin gaske wadda ta tsaya masa daidai gwiwarsa, ya ɗaure igiyoyin guda biyu a tsakiyar stomach ɗinsa. Daga sama kana ganin waist chest ɗin shi. Hannunsa na riƙe ne da hand towel yana matse doguwar suman kansa a natse. San ma bai juyo ya kalle ta ba, amma tabbas ransa ya bashi cewa wani ya shigo kuma an yi masa barin fruit a room ɗinsa, tunda dai ga apples nan guda uku. Ƙasan ƙafafuwansa sun gangaro. Ya jima yana mamakin wani isasshe ne wannan mai walƙin iska har ma zai iya zuwa ya je zubar mishi da abu a cikin ɗaki. Ita kam sayar shi ma da ke tsaye kamar magonki ta rasa ma makama, tsantsar tsoro ne a fuskanta. Duba da yanayin duk yadda labarin da ake badawa, tabbas akwai damuwa. Dukkanin ilahirin jikinta rawa yake saboda tsoron hukuncin da zai fuskance ta. Tabbas ranta ya gama yadda da cewa wannan shine Big Brother, babban yaya. Lips ɗinta sai rawa suke yi, haƙiƙa ta tsorata da ganin ƙirar ƙarfinsa. Wannan ya yi wa mutum naushi ɗaya sai dai uwarsa ta haifi wani, don wallahi tallahi ba zai ƙara shurawa ba. So take ta duka ta kwashe fruit ɗin da ta zubar masa a ƙasa, amma fa babban tashin hankalinta yadda za ta ɗauko wannan guda uku ɗin da suka gangara zuwa wurin ƙafarsa. Ita ga fuskarta sai kuma in kaga fuskarta kuma sai ka tausaya mata. Miyau kawai take haɗewa, wani ji kake kut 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 kut. Yayin da zuciyarta ke bugawa da sauti mai ƙarfi. Har time ɗin da babban yayan bai juyo ba, yana ta tsaye yana matse sumar shi da tawul ɗin hannunsa. Gaban dressing mirror kawai ya karasa ya tsaya cak, ɗagowa ya yi da CZ blue eyes ɗin shi ta cikin mirror yana kallon yaron da ke tsaye jiki na kyarma. Allah ya so bata ɗago ta kalli cikin mirror ɗin ba, da tabbas sai ta yi fitsari a wando in ta yi arba da ƙwayar idanuwansa mai rikitarwa. Gaba ɗaya komai ya tsaya mata cak, jiki babu ƙwari, sai ɗin ta duka a hankali tana tattara abun da ta zubar. Cikin gaggawa take tsince bananar da ta zubar da tufan da tufa da lemun ɓawo, sai tsintar su take tana jerawa a tire ɗin. Zufa na ɗiga akan face ɗinta, sunan Allah kawai take ta ambato a cikin zuciyarta. Abin da bata sani ba, jira yake kawai ta ƙarasa za ta ɗauki apples ɗin da ke wurin ƙafarsa ya yi mata kyakkyawar riƙo. Ita ma ba hauka take ba, a hankali take bin tufan da ke wurin ƙafarsa da kallo. So take kawai ta kai hannuwa ta ɗauka, amma zuciyarta na ce mata, "Kar ki kuskura, kar ki kuskura ki masa kusa da shi." Ha yara ta hawaye har sun sama wanko mata a fuska kawai. Cizawa kawai ta daure za ta ɗauka, har ta kai hannu Junaid ɗin ya turo door ɗin yana faɗin, "I am back, babban yayanmu." Jinsa ya sa ta saki ajiyar zuciya, shi ma ganin sai ga kuma ma halin da take ciki ya sa shi ƙarasawa da sauri yana faɗin, "Let me help." Shi ya sa hannuwa ya tattaro mata apples ɗin ya sa mata a tire ɗin yana kallon ta duk ta bi ta firgice. Cikin rawar murya ta ce, "Nasa ne, Anti Azumi ta ce na kawo mishi."
Karɓa Junaid ɗin ya yi tare da cewa, "Okay, ki je ki kawai." Tana miƙa masa, ko waiwaye ma bata yi ba. Ta fice jiki na rawa, wato ta gama rikicewa. Wai a hakan ma ba bata ga fuskarsa da kyawu ba. Ka je ka fa ya faɗa fa, ni kuma na ce ki je ki fa. Kamar wata zarariya haka ta koma kicin ɗin, duk ta bi ta ruɗe, she was amazing by his beauty. Kallo guda Azumi ta yi mata ta gane cewa ba lafiya. Cikin mamaki ta ce, "Sai lafiyar ki kuwa?" Da buɗar bakinta sai cewa ta yi, "Babban yaya, Anti Azumi." Wucewa ta yi gaban kitchen sink ɗin da ta tabar wannan vegetables ɗin da take wankewa a wurin. Binta da kallo Azumi ta yi tana sakin murmushi a ranta ce, "Kaɗan ma kenan kika gani. Serish, ni zan je na fara jere breakfast ɗin a dining. Please dan Allah ki kular min da farfesun da na ɗaura ɗin nan. Sannan na ma manta ban sanya salt ba. Ki zuba min, kin ji ko?" A cikin wasu haɗaɗɗun food warmers ta shirya su, ta jera su a saman faffaɗan tire, ta fice don tafiya ta fara jerawa. Sirish san ma bata fara jin komai ba, still dai she's out of sense. Ita dai ta ji kamar ma ta zuba gishiri, kamar ta ji ta ce mata ta zuba gishiri ne ko ta zuba suga ne a cikin abun ne ma. Ni ta manta. Cikin rashin sanin takamaiman abin da za ta yi, ta sanya hannuwa ta ɗauki ledan detergent, bil haƙƙi da gaske ta je ta buɗe murfin sauce ɗin, wato tukunya na miya ɗin da ke a saman gas, ta zazzage sa duka kaf a ciki, ta kuma ɗauki tona tana motsawa. Gaba ɗaya hankalinta na kan surar babban yaya da ta gani, ta matuƙar jan hankalinta ba kaɗan ba. Ba komai idonta ke hasko mata ba face wannan doguwar sumar kan tasa mai ɗan bala'in kyau. Wayyo Allah! Shigowan Azumi ta yi tana faɗin, "Kin samun gishirin a ciki?" Jin muryar Azumi ya sa ta dawo daga tunanin da take yi, sai lokacin ma ta ankara da ledar detergent ɗin da take zazzage a cikin farfesun wadda ke a ƙasa. A razani ta dafa ƙirji tana faɗin, "Na shiga uku na, wayyo Allah, omo na zuba maimakon ma gishiri." Sakin baki Azumi ta tana kallon ta, jinjina kai kawai ta yi tana jinjina wa lamarin. Sirish kuwa ido ya yi lahu-lahu, duk ta bi ta kame kanta. "Sannu kin ji?" Azmin ta faɗi tana kallon ta. Sunnan da kai ƙasa ta yi tana faɗin, "I am so sorry, Aunty Azumi, sharrin shaiɗan ne, ba yin kaina ba ne." Azumi ta ce, "Sharrin shaiɗan kuma? Ko dai sharrin babban yaya ne, wanne ne a ciki?" Cizar leɓɓanta kawai take, ita ma ta rasa ma me ke damunta. "You did a good job, Serish. You need to give some rest. Aiki ya ƙare. Sai dai an jima in kin dawo hayyacin kin ji ko?" Cikin sanyin murya ta ce, "Dan Allah Aunty Azumi ki na san ma fushi kika yi da ni. I made a big mistake. I am so sorry. Ba zan ƙara ba." Murmushi Azumi ta ce, "Sam ni baki bata min raina ba. Hasali ma tausayin ki nake ji. Je ki huta." Kama hanya sai ɗin ta fice daga kicin ɗin tana mamakin haukanta na yau akan Big Brother. Na ce da saura ma yarinya. Sarish bata dawo cikin hayyacinta ba sai da ta yo wanka ta samu natsuwa sosai. A gefen gadonta ta zauna tana ta faman zabga murmushi. Farar ɗaya ta ji wani irin yanayi a tare da ita, har ta kai ga ko runtsa idanuwa ta yi shi take gani sanye cikin bathrobe. A tunaninta jinsa ya ma fi ganinsa, ashe ganinsa ya fi jinsa nesa ba kusa ba. Hannu ta sanya ta janyo filo ta kwantar da jikinta a saman gado, idanuwanta na kallon silin. Kai, ba silin ba ne, POP dai fa. To ku daina cewa silin ɗin nan mana, ha'a. Kame suke da juna Husanna da Jahad a cikin sel ɗin, cikin mawuyacin hali sun rame sun yi baƙi, haƙiƙa sun ga rayuwa. Yanzu an kammala shirya komai na shigar da su kotu domin gudanar da shari'a a next week. Ƙarar buɗe sel ɗin da suka ji, da sauri suka ɗago, wata jami'a ce. Wata jami'ar tsaro ce sanye cikin kakakin 'yan sanda mai riƙe da muƙamin inspector. Su biyu ne, ita da wani jami'in, amma ita kaɗai ta shigo ciki. Tsugunawa ta yi gabansu tana bin su da kallo, fuskar ta cike da tausayinsu. A tsorace suke kallon ta, baƙa ce babu annuri kuma fuskarta, sai manyan tsaguna a fuskarta na irin Rumawa ɗin nan. "Idan za ku bani haɗin kai zan taimake ku, ku fita daga haɗarin da kuke ciki." Ta faɗi haka ne tana kallon su. Cikin sanyin murya Jaɗin ta ce, "Ko me kike so za mu yi, don Allah ki taimake mu mu bar wannan wurin. Mun gaji, ba ma jin daɗin zama a nan, kuma ba ma so a kai mu kotu a yanke mana hukuncin kisa." Ta ƙare maganar idanuwanta cike tab da ƙwalla. Murmushi Inspector Isha ta yi kafin nan ta ce, "Tabbas za ku fita, amma bisa sharaɗin in mun je kotu za ku amsa cewa ku ne kuka yi kisan ba tare da jayayya ba." Zaro ido ja ta yi tana faɗin, "Saboda me?"
Ta ya za mu amsa hakan bayan ma ba mu ne ma muka kashe ta ba? Shiru inspector ɗin ta yi tana kallon ta, da alama yarinyar za ta yi taurin kai. Husanna da ke kankame gefen ja ta ce, "Ni na amince, zan ce ni na sanya mata shinkafar bera ta ci ta mutu, in dai za ki fidda mu don Allah." Husanna, kada ki kuskura ki amince, wallahi ni ban yarda ba wallahi. Ja ce ta yi magana tana kallon fuskar jami'ar wadda ma ta bi su da kallo. Wallahi ni na amince, don Allah anti ki fidda mu. Zan ce ni na yi kisan in dai za ki cika alkawari. Hannu ja ta saka ta rufe mata baki da ƙarfi tana cewa, "Amma sai yau na tabbatar ba kya da hankali Husanna. Wallahi ba zan bari hakan ta faru ba saboda we are not guilty." Ganin sun soma ƙoƙarin ɗaga murya ya sa ta dakatar da su da cewa, "You have to trust me. Ni turo ni aka yi na taimake ku, kuma dole sai ta wannan hanyar." Cikin mamaki ja ta cewa, murmushi ta yi kafin ta ce, "Daga wurin ‘yar uwar ku Serish." Jin ta ambaci sunan Serish ya sa su gyara zama suna masu tsananin mamaki. Wani irin farin ciki ne bayyana a fuskar su. Don Allah da gaske ne Serish za ta taimake mu? Dama ta san halin da muke ciki ne? Allah ne ya amshi addu'ar mu, za mu fita daga wannan ubar. Ja ce ta yi magana da tsantsar farin ciki a ranta. Husanna kam san ma ta gaza rufe bakinta, murya na rawa ta ce, "Dama na sani sai ba za ta bari a cutar da mu ba. Na san tana son mu sosai, don Allah a fidda mu daga nan a kai mu wurin ‘yar uwarmu." Kallon su kawai inspector ɗin ta yi. Wani irin kallo na shu'umanci, ganin sun miƙa wuya ya sa ta ce, "Kun amince za ku amsa cewa ku ne kuka yi kisan?" A tare suka haɗa baki wurin cewa, "Eh, mun amince." Yar dariya ta yi kafin nan ta fita daga cell ɗin. A harabar police station ɗin ne ta tsaya jikin motarta. Hannu ta saka aljihun wandonta ta ɗauko wayarta ‘yar Nokia. Daddannawa ta yi kafin nan ta kara wayar a kunne tare da cewa, "Yaran fa sun amince, za su amsa cewa su ne suka yi kisan. Yaushe zan ji alert na cikin kuɗina?" Natsuwa ta yi tana sauraron mutumin da ta kira a waya, wanda ba a ba mu damar jin me yake cewa ba. Dariya inspector ɗin ta yi kafin nan ta ce, "Ni ma fa shu'uma ce kamar kai. Muddin ban ji alert ba na cikon kuɗina, ina mai tabbatar maka da cewa zan sa su fasa amsa laifinsu anjima." Ta jima tana wayar kafin nan ta kashe wayar tana tiƙar da dariya, wanda ma ga dukkanin alamu ta yi babban kamu ne. To, wannan kenan. A can cikin cell ɗin kuwa wani tunani ne ya zo ma Jihad, ita mai hankali, ta yama aka yi 'yar sandan nan ta san sunan Serish, kuma ma ta aka yi Serish ɗin ta san halin da suke ciki? Tabbas akwai makirci a cikin lamarin. Miƙewa tsaye tana zagayewa can dai ta ce, "To Husanna, so ake mu mu amsa laifin kin san kisan nan a kashe mu ba don a taimake mu ba ne, bari in faɗa miki." Jiki a mace Husan ta ce, "Jihad, ni na gaji ma da rayuwar, so nake ma kawai na mutu, kuma yanzu ma kawai dai shi kenan." Hankali a tashi Jihad ɗin ta yi hanzarin komawa kusa da ita ta zauna tare da dafo shoulder ɗin ta ce, "Husanna, ba kya jin daɗi ne yanzu ɗin?" "Eh, mutuwa zan yi yanzun nan," ta ba ta amsa. Binta da kallo Jihad ɗin ta yi a tsorace ganin jini ya soma biyowa ta hancinta. Daga magana sai abu ya tabbata. Kafin nan ta ankare Husanna ta zube ƙasa babu numfashi. Wata iriyar razananniyar ƙara Jihad ɗin ta sake tare da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, wayyo Allah na, Husanna ta mutu, wayyo Allah." Da gudu police ɗin da ke waje suka shigo ciki. Sun gigita da ganin halin da yarinyar take ciki, tamkar ma babu numfashi a tare da ita, kuma ta zubar da jini, kuma ma sun so kuma suna son tabbas idan ta mutu sai an ji dalilin mutuwanta. Hakan ya sa ka kira wani women police guda biyu suka ɗauki Husanna har da Jihad ɗin aka tafi da su cikin mota domin kai su asibitin. Sai faman kuka Jihad ɗin take kamar ranta zai fita, saboda tana ji a ranta cewa Husanna fa wannan karon kan tamkar ma ba za ta rayu ba. Ganin su da 'yan sanda ya sa receptionist ɗin, reception nurses ɗin saurin karɓar su. Aka shiga da Husanna cikin A&E, wato Accident and Emergency Ward, aka kwantar da ita. Nan da nan likitoci suka shiga duba ta. Jana zaune a saman waiting seat da ke daga wajen ward ɗin. Ta sha kuka, idanuwanta nan yayi jajir. Ga 'yan sanda zagaye da su kamar ma wasu barayi. Addu'a kawai take karantowa a bakinta tana roƙon Allah ya sa Husanna kar ta rasa ranta. Tsananin farin ciki ne a ranta, kuma ta sa wa ranta cewa muddin Husannan ta mutu ita ma sai ta kashe kanta, kowa ma ya huta. Gaba ɗayansu sun hallara, kowannensu ya samu gurbi a dining chair ɗin a ɓangaren can. Azumi ce ke ta faman ɗawainiya yin serving ɗinsu saboda Sirish na can cikin yanayi. Kowannensu ya hallara a saman dining chair ɗin kansu da kwansu da ƙwarƙwatansu.
Anya ba mu wuce nan ba? Gaba ɗayansu sun hallara, kowannensu ya samu gurbi a dining chair ɗin. Azumi ce ke ta faman ɗawainiyar serving ɗinsu saboda Sirit na can cikin yanayi. Kowannensu ya hallara a saman dining chair ɗin, ƙwansu da ƙwarƙwatansu. Yau suna gida ba a fita aiki ba, a bisa umarnin babban yayansu. Duk sun yi dress cikin jallabiya, dama kuma yana ɗaya daga cikin favorite ɗinsu. Ba sa son cika sanya manyan kaya domin ba sa son kaya mai nauyi. Azumi ce ke serving ɗinsu, kowa tana zuba masa abin da yake da buƙata. Duk sun natsu suna ci, hannu Ayyan ya saka a cikin aljihun jallabiyar sai zaro wayarsa, dialing ɗin ya shiga yi. Dialing ya shiga yi, Jahan ya tura wa saƙo kamar haka: "Ya maganar hotel room ɗin? Ka yi mana booking?" Jin ƙaran shigowar message a wayarsa da ke ajiye a gefen plate ɗin abincinsa ya sa shi dubawa ya karanta. Dan murmushi ya yi kafin nan ya bashi amsa da cewa, "Eh, yaushe ma za mu fara zuwa? Don a matse nake wallahi." Dubawa Ayyan ɗin ya yi ya bashi reply shi ma, "Ko yaushe ma ka ce, I'm ready to do it. I'm so horny there, kamar ma na yi hauka." Dubawa Jahan ɗin ya yi ga murmushi a kan fuskan shi ya tura masa reply shi ma kamar haka: "You must be horny there. 2 days ba testing AK-47, dole ma mu shiga yanayi." Before ma Ayyan ya bashi amsa, muryan Fawan ya katse su da cewa, "Ga babban yaya nan, kowa ya shiga taitayin shi." Cikin sauri kowannensu ya mayar da wayarsa cikin aljihunsa don ya hana ma ana cin abinci kuma ana danna waya. A tare da Junaid ɗin suke saukowa daga stairs ɗin. Farar T-shirt ce a jikinsa ta ɗame shi, mai dogon hannu, daga ƙasa kuwa short ne launin ash. Gaba ɗaya surar jikinsa a bayyane take saboda duk yadda LGR zai sa sutura sai halittar jikinsa sun fito muraran. Babu abun da ke ɓoyewa daga na kyakkyawan surarsa, hakan ba ƙaramin tayar musu da hankali yake ba, especially ma abbansu. Ya yi fama da shi saboda bakin mutane, tun da dai abu gashi nan dai tubarakallah masha Allah. Bai jin kunyar shiga kowace iri ce da za ta nuna tsiraicin shi, shi bai dame shi ba. Baya sa suturan kirki sai in ta kama, ya fi son ma ya saka irin wannan dai abin nan ɗin dai. To a taƙaice dai irin sutura dai wanda suke bayyana abin nan ɗin nan dai su ne dai bai suturan shi. Haɗa ƙarin gwiwa ya samu ake kai masa ma farmaki. Wannan abubuwan dai da yake yi kuma ba wai yana yi ne domin yana son ya jawo hankalin mutane ba, a'a, yana yi ne kawai dai kuma kun san jinin wane ne, jinin Turawa ne, shi yasa ma baya jin kunya. Tun da Azumi ta ɗago so ɗaya bata sake ɗagowa ta kalle shi ba saboda tashin hankali. Wannan kallon sama a wurin mace ai zai iya zama haramun wallahi tallahi, domin tana iya jiƙa zaninta. Kujera ya ja ya Duka duka a nan wurin zan dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Ba don komai ba sai dan na kalli kamar ba littafin ɗin ne nake son na ji bacci ne, bacci ne fa nake ji ba, shi yasa sai na ce muku zan dakata a nan wurin. Mu haɗa littafi na gaba za ku ji yadda za ta kasance. Ina fatan dai ba za ku jawo shi na ba, dan na ji an fara cewa ina karatu yanzu minti 5 ko. To insha Allah zan kara koda minti 2 ne sai ya zama minti 7.